Ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu. Akwai wani matsiyaci wai shi Alti, yana zaune a wani gari. Abin da aka sani ga ɗan musulmi, kowace masifa ta dame shi ya riƙa dangana yana tuna Allah, amma shi halinsa ta wajen rashin dangana sai a yi kurum. Shi kullum ba shi da wata magana sai, yau dai ina tafiyan nan in tarar da akwati cike da sulalla haba. Ana nan wata rana yana yawo cikin daji zuwa rana faɗuwa yana saran itacen wuta, sai ya ci karo da wani ɗan tsoho tukuf. Da ɗan tsohon nan ya ga Alti sai ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Bawan Allah, ka ji ƙaina ka taimake ni, na yi makuwa ne tun safe nake cikin dajin nan, ban san gabas ba, ga shi rana ta kusa faɗuwa, ko ƙwayar hatsi ba ta ga bakina ba." Alti ya ji tausayinsa ya kama hannunsa ya kai shi gida ya kawo abinci ya ba shi ya ci, da hankalinsa ya komo ya ce zai lallaɓa kafin rana ta faɗi ko ya ƙara gaba. Alti ya ce, "A'a, sai ka kwana nan har gobe hankalinka ya komo, kada ka fita ka sake ruɗewa, wataƙila makuwar ba ta sake ka ba sosai har yanzu." Tsoho ya ce kansa ya waye zai ci gaba. Alti ya ƙi ya ce, "Ga shi rana ta kusa faɗuwa, ka ce za ka faɗa dajin nan kai kaɗai, sai dai ka kwana sai gobe." Da tsoho ya ga ya yi ya yi Alti ya bar shi ya wuce ya ƙi, sai ya yarda da ya kwana. Alti ya kai masa tabarma bisa wani gado a ɗakin da ya yi da dama domin baƙi, ya hura masa wuta, tsoho ya shiga ya yi ta ƙahon dandi yana 'yan soshe-soshensa. Alti kuwa ya koma ɗakinsa ya ba shi wuri ya sake. Da gari ya waye tsoho ya ce zai yi harama. Alti ya ce, "To mu je in ɗan taka maka mana." Da suka ɓace wa mutane sai ya ga tsohon nan ya yi girgiza, nan da nan sai ya koma ga siffar aljanu. Alti ya ja da baya kamar zai ruga, aljani ya ce, "Tsaya." Ya tsaya ya faɗi gabansa ya gaishe shi ladabi. Aljani ya ce, "Ni ba mutum ba ne, aljani ne. Dama ban yi wata makuwa ba. Can da kake saran ice jiya ka sari wani reshe ya faɗa wa ɗana da ke gindin icen yana wasa, har ya karya masa hannu. Saboda haka na komo kamar tsoho na tafi wajenka domin in gwada ka in gani in kai na kirki ne. Rashin sani ya sa ka yi wannan aiki in gafarta maka, don an ce rashin sani ya fi dare duhu. Idan kuwa na ga kai shaƙiyi ne maras tausayi in kashe ka, ko da yake na san ba ganin ɗan nawa ka yi ba sa'ad da ka karyi icen ya faɗa masa. Na jarrabi alherinka da tausayinka, na ga sun wuce na mutanen zamani. Saboda haka zan yi maka alheri guda. Gaya min abu biyu da kake so, ko mene ne in ba ka su maimakon alherin da ka yi min." Alti kuwa dama na gaya muku ba abin da ke ransa illa ya sami kuɗi. In ya san za ka ba shi kwabo, komai cin mutuncin da za ka yi masa ya bi ka. Har mutanen ƙauyensu sukan riƙa yi masa ba'a da haka, suna cewa Alti sai da irli domin wuri. Wannan ma alherin da ka ga ya yi don yana son a yi masa addu'ar samu ne. Saboda haka ko ban furta ba ka san abin da ke ransa. Da jin wannan jawabi na aljani sai ya durƙusa ya ce, "Ni ba abin da nake so sai kuɗi. In mutum ya same su duk buƙatar duniya ta ƙare." Aljani ya ce, "To yaya kake son in ba ka su? Kana son in nuna maka taskar aljanu ne ka yi ta kwasa ko kuwa kana so in sa a kai maka gida?" Alti ya ce, "Ni dai in ya yiwu in samu ikon komai da na taɓa ya zama sule." Aljani ya ce, "Shi kaɗai kake so?" Alti ya ce, "I, in na samu wannan iko in ya so komai ya yi kyau." Aljani ya ce, "To na ji ɗaya, faɗi kuma abin da kake so ban da wannan." Alti ya ce, "Ni in na sami wannan ya ishe ni." Aljani ya ce, "Ai abu biyu na yi alƙawari zan ba ka, faɗi gudan kuma." Alti ya ce, "Wallahi ni wannan kaɗai ya ishe ni, daga kuɗi ai burin duniya ya ƙare." Aljani ya ce, "To tun da na yi alƙawarin zan ba ka abu biyu ba na saɓawa. Duk sa'ad da ka yi buƙatar wani abu Ga garin maganin nan ka turara, da tsakar dare ka yi kirana sau uku, samsam, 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 ka ga na tsago ƙasa na fito. Alti ya ce, to, amma ni ba sauran wani abun da zan yi buƙata gare ka in dai na sami wannan. Aljani ya ce, in dai don wannan ne je ka an ba ka, amma komai ya same ka fa kada ka zarge ni ka ce na yi maka alheri da mugunta. Alti ya ce, ina da ikon komai na taɓa ya zama sule, sa'an nan wani abu zai same ni? Haba, ai kuɗi su ne maganin takaici. Aljani ya ce, to shi kenan, ya ɓace. Alti kuwa ya nufi gida yana murna yana kirfa abubuwan da zai yi in ya sami kuɗin nan. Yana cikin tafiya sai wani ɗan ƙwaro ya cije shi a kai. Ya sa hannu ya buge shi sai ya ga sule ya faɗo ƙasa. Kengaran! Sai ya duƙa ya ɗauka yana murna yana cewa abin ba wuya. Da farawa da iyawa sai ya tasamma waɗansu taron ciyawa ya taɓa sai duk suka zama sulalla. Ya cire mayafinsa yana ɗokin zai kwasa sai mayafin shi kuma ya zama sule ya faɗi cikin na ƙasa cas. Sai Alti ya ɓata fuska ya ce, kai ba komai, don mayafi abin sule da sisi na sayi wani. Alti ya ga abin da zai zuba su ciki sai ya bar su ya tafi gida. Ya ce, wannan ma ba su da haske, me zan yi da su? Ya tara mutane ya gaya musu ya ce shi yana da ikon komai ya taɓa ya zama sule. Za su yi masa gardama sai ya taɓa waɗansu duwatsu nan gabansu sai suka zama sulalla. Ya kwashe ya ba mutane, ya ɗebi waɗansu ya ce a sayo masa tufafin sawa sababbi. Ko da ya taɓa tufafin zai cire sai suka zama sulalla suka bar shi tsirara. Ya riɗi sababbin ya yi sutura su kuma suka zama sulalla. Daga nan abin duniya ya dame shi. Ga shi tsirara cikin mutane suna yi masa dariya. Ya iza ƙeyar ɗansa ya ce, je ka gida a ba ka abin sutura ka kawo mini. Da taɓa ƙeyar yaron sai yaro ya faɗi ya zama sule. Ko da mutane suka ga haka duk sai suka watse suka gudu suna cewa aljanu suka zauta shi. Wa zai tsaya shu'umi ya taɓa shi ya zama sule a banza? Da matansa da 'ya'yansa duk sai kowa ya kama gabansa. Aka bar Alti shi kaɗai cikin gida. Da ya ji yunwa sai ya fito duk inda ya tasamma sai mutane kowa ya yi ta kansa, ba mai bari ya taɓa shi. Da ya ga haka sai ya ce, bari in je yara, ai ko mutane sun watse na sami abin da zan ci. Da hango shi sai mutane yara suka watse suka bar kayan da suke sayarwa nan komai bargaja. Da ya isa sai ya tasamma tukubar tsire ya tsuguna ya ɗauki tsinke guda zai ci sai tsiren ya zama sule. Ya riɗi wani da sauri kafin ya kai ko baka ya zama sule. Ya yi ta neman abinci da ya samu in ya taɓa sai ya zama sule. Ya sake wata dabara sai wai ya riƙa dungura baki yana ci kamar dabbobi, amma duk banza. Komai bakinsa ya taɓa sai ya zama sule. Ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Ya yi da na sani. Ya gwammace kiɗi da karatu. Ya yi ta yawo haka nan tsirara. Da gari ya waye duka hankalinsa ya fara fita daga gare shi. Ya wuni ran nan a lalace har dare yana kai da kawowa cikin gari yana ce, Allah wadai, ashe dai kuɗi ba wani alfanu gare su ba. Allah ya tsine sule. Yana nan haka sai ya tuna da aljanin nan ya ce masa yana da saura abu guda da zai tambaya ya ba shi. Nan da nan sai ya yi al'adar da ya gaya masa. Ya kira sunansa Samsam, Samsam, Samsam. Sai ya ga ya tsago ƙasa ya fito. Ya ce, mene ne ka dame ni da kira da tsakar dare haka? Ka ko yi alkawari ba za ka sake nema na ba. Alti ya ce, don Allah ka ji ƙaina ka mai da ni yadda nake dai. Aljani ya ce, da ka ce kai in na ba ka kuɗi komai ya yi.
Alti ya ce, "Don Allah dai raba ni da sulallan nan, ni dai wallahi ba na son su, na fi son in zauna kamar da, zamana na talauci mai daɗi." Aljani ya fashe da dariya ya ce, "Ka yi arziki da yake kana da sauran abu guda da za ka tambaye ni, je ka, ka koma yadda kake." Alti ya yi ta murna ya koma gida ya sami abinci ya ci. Gari na wayewa ya gaya wa mutane ya warke, aka yi ta kura-kura da shi, sai dai da aka haƙiƙance ya warke sa'an nan aka saki jiki da shi. Mutane suka yi ta yi masa dariya suna kiransa ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu.